من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daga wannan mu'assasa ta kariyar mutuncin Ahlul Baiti da sahabbai, shine As-Sawaba, da ke reshen jihar Kebbi, muke gabatar muku da wannan takaitaccen wato program wanda muka sa ma taken Buhari da Muslim sun fi duk wani ɗan barandan Shi'a na Yahudawa ƙaunar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Buhari da Muslim, Allah shi musu rahama ya ƙara rahamtar da su, sun fi duk wani ɗan barandan Shi'a da ke kururuwar ƙaunar Ahlul Baiti akan ƙarya. To ya sani wannan ɗan Shi'a, wannan majalisi yana ƙalubalantarsa akan cewa Buhari da Muslim sun fi shi ƙaunar Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Buhari da Muslim sun fi shi so da ƙaunar Nana Fatima. Kuma wannan ɗan Shi'a ba labari ɗaya na za mu bayar ba. Mun haɗa wannan program a matsayin ƙalubale. Idan muka ce da duk wani ɗan barandan Shi'a, muna nufin ɗan Shi'a Zakzakiyya, wato ɗan Shi'a mabiyin Zakzaky, ɗan Shi'a Ashabul Kahfi, wato mabiyin Abdul Jabbar ɗan Shi'a, ɗan Shi'a mabiyin Adam Mina, Allah shi musu abin da ya dace da su. Wato da sauran 'yan shi'o'i da a cikin Najeriya da wajen Najeriya, da duk ɗan shi'ar da ya kwana duniya, muna ƙalubalantarsa cewa da shi da malamansa, idan muka ce ɗan Shi'a ba muna nufin 'yan kuce kuma nan kaɗai ba, duk wani ɗan shi'ar da ya kwana duniya, to Buhari da Muslim sun yi shi son Sayyidi Ali da Nana Fatima, Allah ya yarda da su. Kuma ba jan dogon karatu za mu, ƙalubale ne muka jefo, in akwai ɗan Shi'a da wayansa ya kauri akan wannan, muna ƙalubalantarsa. Ko ɗan Shi'a mai bin Zakzaky da Allah ya muna magani ne, Allah shi ma abin da ya dace da shi. Ko ɗan Shi'a Jabbariya mai bin Abdul Jabbar, ɗan Shi'a Ashabul Kahfi, saboda dama mutane abin da ba su lura ce ma, har gobe ina mamaki wanda ke dibin Abdul Jabbar ce wai ɗan Ƙadiriya, wai Ƙadiriya Riyadul Janna. Haba jama'a, menene alaƙar Sidi Abdulkadir Jilani da maƙiyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maƙiyin Annabi? Saboda haka Abdul Jabbar ƙungiya ce mai zaman kanta da kan Shi'a Zakzakiyya, Shi'a Ashabul Kahfi, Shi'a Ahlul Bait Safinatun Najah, mabiya su Adam Mena. To duka wannan gungu da muke tare da su nan gida Najeriya, ƙalubalen mun jefa musu su wakilci sauran 'yan Shi'a 'yan uwansu na duniya gabaki ɗaya, cewa Buhari da Muslim sun yi su son Sayyidi Ali da Nana Fatima, Allah ya ƙara yarda da su. To a gurguje ba ta ɓata, da yake ƙalubale ne. Me ya ɗebe mu akan wannan? Duk ɗan Shi'ar da mai kururuwa da tadda jijiyar waya akan Sayyidi Ali, shi dai ba mu ga abin da ya aikata na nuna ƙaunarsa ga waɗannan bayan Allah ba, balle duniya ta amfana. Ba mu gani ba. Amma sun cika duniya da kururuwar Buhari nasibi maƙiyin Ahlul Baiti, da Muslim ɗan abokinsa nasibai maƙiyan Ahlul Baiti, ba su son iyalan Annabi. To za mun kawo wannan magana saboda ba za mu yi mamaki ba, saboda Maulana Sheikh Sidi Abdulkadir Jilani, qaddasallahu sirrahu, ya faɗa cikin Algunya cewa daga cikin alamar ɗan Shi'a, alamar ɗan Shi'a shine kiran Ahlus sunna nasibai. Liƙa ma Ahlus sunna nasibanci ce, Ahlus sunna maƙiyin iyalan annabi. To za mu ga abin da Buhari ya rawaito akan Sayyidi Ali, za mu ga abin da Buhari ya rawaito akan Nana Fatima, za mu ga abin da Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito akan Sayyidi Ali, za mu ga abin da Muslim ya rawaito akan Nana Fatima, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Sai ‘yan Shi'a su gaya mana, ko ‘yan Shi'a Zakzakiya, ko ‘yan Shi'a Ashabul Kahfi, ko ‘yan Shi'a Ahlul Baiti Safinatun Naja, su gaya mana wannan magana ƙiyayya ce ko kuma soyayya. Ko ko a'a, ‘yan Shi'a suna da wata keɓantattar soyayya wadda in ba irin wannan soyayya kake ba Sayyidi Ali ba maƙiyinsa kake. To idan akwai ta ba za mu yi mamaki ba. Saboda musulmi mun yi imani da Annabi Isa alaihi salam, amma har gobe Kiristoci ba su yarda masoyan Annabi Isa muke ba. Me yasa? Saboda su suna da wata keɓantattar soyayyar da su suke son mu wa Annabi Isa, wadda in ba irin ta mun wa Annabi Isa ba, su ba za su taɓa yarda da cewa masoyansa muke ba, kuma ba za su taɓa cewa mun yi imani da shi ba. Sai mun koma muna ce mai ɗan Allah, sai mun koma muna yankan bonsora ga Kirsimeti a madadinsa, da wato kiransa Allah da sauran abubuwa na shirka a kansa. Mu kuma mun ajiye shi a matsayin annabin Allah, manzon Allah, Ruhullah alaihi salam. Annabi daga cikin manyan annabawan Allah. Nan muka tsaya, saboda shi ma na ya tsayar da kansa. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. To saboda haka ba za mu yi shirka don Kirista ya gamsu da muna son Annabi Isa ba. To amma da za ka kalli zahirin ɓaɓatu da Kirsimeti, a yanke bunsura, a yi ɗinke-ɗinken New Year da sauransu, to za ga kai in kana jahili sai ka ce lallai Kirista shi ke son Annabi Isa ba musulmi ba. Amma mun yi imani Annabi Isa namu ne, mun yi imani Annabi Isa, mu muka yi imani da shi ba Kiristoci ba, mun fi su cancanta da shi, tare da cewa ba mu yi guluyin yankan ko ɗan kaza saboda shi ba. To wannan, idan wannan ita a soyayyar Annabi Isa, to mu kam mun yafe. Haihata, haihata. Haka nan ‘yan Shi'a, idan abin da suke nufi sai mun yarda da Sayyidi Ali, Sayyidina Ali maƙiyin Abubakar, Sayyidi Ali maƙiyin Sayyidi Umar, Sayyidina Ali maƙiyin Usmanu, Sayyidi Ali maƙiyin matan manzon Allah Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To in har sai mun yarda da wannan shine Sayyidi Ali, sannan muka son soyayya da shi, kaga wannan ya nuna ‘yan Shi'a suna da wata keɓantattar soyayyar da shi kansa Sayyidi Ali bai tare da ita. Ga duk wanda ya fahimci ƙanshi, ke jin ƙanshin musulunci da rayuwar sahabbai. To duk wanda ke jin ƙanshi, ta batun mai yin musulunci, wanda ke jin ƙanshin musulunci ba zai yarda da wannan ba. Saboda haka da wannan muke ƙalubalanta ‘yan Shi'a. Na farko dai Buhari da Muslim su ne kundinmu daga Ahlus Sunna Jama'a, daga Alƙur'ani sai Buhari sai Muslim. To za mu zo muku da riwayoyi na falalar Sayyidina Ali da matsayinsa. Kai kuma ɗan Shi'a da za ka ƙalubalance mu, mun san kana da naka malaman hadisi daban. To sai ka zo mana da su kuma malamanka na Shi'a, hadisan da suka zo da su na falalar Ali da Fatima da ya nuna ku ‘yan Shi'a kun fi son, kun yi Buhari da Muslim soyayya da Sayyidi Ali da Nana Fatima. Da saboda kaga da shi shugaban ‘yan Shi'a Zakzakiya ko waraka bai da sunan riwaya daga Ahlul Baiti. Don ba mahaukacin da zai karanta hadisi ce rawahu Zakzaky ya karɓe shi. Kaga shi bai da wani abu da zai kawo wa. Kamar yadda shugaban mahaukata Ashabul Kahfi shi ma bai da ko waraka ce rawahu Abdul Jabbar. Kaga ba da kai ake ba. Balle shi wancan dambalallen ruɗaɗɗen Mena ba za a yi maganarsa ba. Abin da muka magana, manyan ku na Shi'a ku zo mana da littattafansu, saboda Buhari da Muslim ba naku ba ne. Ku karanto mana riwayar da za mu karanta wadda ta fi wadda za mu karanta yanzu da Buhari da Muslim suka rawaito akan falalar Sayyidi Ali da Nana Fatima.
Idan ba ku da, to fattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron Allah, kuwa wa'annan bayan Allah adalci. Saboda haka a taƙaice, za mu fara da kundinmu na farko, shine Maulana Imam Bukhari Muhammad bin Ismail rahmatullahi alaihi. Gani nan a wannan bugu mai mujalladi ɗaya, bugun Daru Tarbiyya, Daru Tarbiyya Sahih Bukhari, bugun Daru Tarbiyya, shafi na 749, 749, ga abin da Shek ya ce. Ya ce babu manaƙibu Ali bin Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi Abul Hassan radiyallahu anhu. Buhari ya buɗe babi musamman. Babu manaƙibu Ali bin Abi Talib. Ga babi mun buɗa mai bayani akan darajojin Ali bin Abi Talib. Al-Qurashi ba Qurashi, Al-Hashimi ba Hashimi, shine Abul Hasan, baban Hassan radiyallahu anhu. Allah ya yarda da shi. Buhari ke masa ya buɗe wannan babi don ya bayanin falalarsa, don ya bayanin duniya ta san girman wane ne Sayyidina Ali. Wannan babin da muka karanta yanzu, a babin adalci ba mu da buƙatar ma sai mun karanto me Buhari ya ce akan Sayyidina Ali. Da adali da adalai muke magana. Babi da ya buɗa babu manaqib Ali bin Abi Talib Al-Qurashi al-Hashimi Abul Hasan radiyallahu anhu. Babi akan falalarsa. Buhari ya yarda Sayyidina Ali yana da falala. Ba ma ya yarda yana da falala ba, ya sa a cikin littafinsa, ya buɗe babi a cikin littafinsa na falalar Sayyidina Ali. Ya buɗa ya sanar da musulmin duniya wanda bai san waye Sayyidina Ali ba, ya san ko shi awa. Wanda bai san girman shi ba da matsayinsa ya san ga matsayinsa. Ina ganin ba jinga kai da Buhari ya yi maka wannan aiki ba. Ba jinga muka yi da Buhari ya yi mana wannan aiki ba. In ma jinga za a yi da shi, ai tun da nasibi ne kamar yadda kuka ce maƙiyin Sayyidina Ali ne, maƙiyin Ahlul Baiti ne, ai ya kamata a ce a cikin littafinsa gaba ɗaya falalar in ya buɗe manaƙib na fada'il, mu ga falalar Abubakar, mu ga falalar Umar, mu ga ta Usmanu da sauran sahabbai. Amma bai kamata ba sam a cikin littafin Buhari ya buɗe babi akan falalar manaƙib na Sayyidina Ali. Bai dace ga Buhari banda annabi ba nasibi maƙiyin iyalan annabi. To amma abin ban mamaki sai gashi mun buɗe mun ga babu manaqib Ali bin Abi Talib. Don mun yi haka don mu nuna ma duniya yadda masu rawanin yaudara shugabannin 'yan shi'a sun ka shahi gaba ga zalunci, yadda sun ka kai gaya wajen zalunci da rashin adalci, kuma duk wai da sunan addini. Allah ya sawaka. To bari mu karanta ko da falla guda biyu saboda ya buɗe bayanai masu yawa. Imam ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Ali, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ga Sayyidi Ali, anta minni wa ana minka. Ya salam, anta minni wa ana minka. Kai manzon Allah, Buhari ya ce manzon Allah ya ce Sayyidina Ali, kai da gare ni kake, ni da gare ka nake, ni kai na kai, ni kai ni ne ni kai. Gayat kai matuƙa a wurin falala. Anta minni, kai da gare ni kake, wa ana minka, ni ma da gare ka nake. In ji wa? In ji Buhari.
Ya salam, da wannan magana wace ƙwaƙwalwa ke kallon ƙiyayya? Yanzu na tabbatar da ƙwaƙwalenku abin da za su iya fahimta kai tsaye wannan falala ce. Manzo Allah an ka ce fa ya ce ni kai da ya ce masa yana kai da gare ni, ni da gare ka nake. Wannan falala ce ko ba falala ba? Falala ce ga mai lahiyayyar ƙwaƙwalwa. Amma kaga shi ɗan shi'a da yake da kai yake tahiya, ƙafafu suna yana suna sama. Yamshi mukibban ala wajhi, da kai yake tahiya. Shi yanzu ga falala shi bai gane ta ba, shi yanzu suka ya gani. Buhari ya soki Sayyidina Ali. Bari mu ƙara jin wata suka ta gaba. Wa qala Umaru, Buhari ya ce Sayyidina Umar ya ce Allah ya daɗe shi. Tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa anhu radin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar duniya yana mai yadda da Sayyidina Ali. Manzon Allah ya bar duniya, Sayyidina Ali na yardadden manzon Allah. Jama'a, Buhari ne hake ga magana. Jama'a, Sayyidina Umar ne ke faɗa mana wagga magana tsaka cewa shi ya faɗa mana ko da manzon Allah ya bar duniya Sayyidina Ali yardadde na a wajen manzon Allah. Yanzu ku duk da yake kwakwalen ku lahiya lau suke, duk kun lura da cewa wannan falala ce. Ba ya karama falala ba ko? To shi ɗan shi'a mai kai ƙasa, ƙafafu na sama, da komi aka shi ƙwaƙwalwa ta yake nuna mai.
Na'am.
Duk duniya za ta fahimci daidai, shi sai ya ga abin jirkice. In an yabo sai ya ce suka ta an kai. A ina ganin shi a karatu gaba ɗayan ka kalli karatun su gaba ɗaya akan haka ne yake. Wata shi Abdul Jabbar ai duk kururuwar da yake duk irin wannan rashin lafiya ce. A zo da falala sai ya ce an soki manzon Allah. Ya soki manzon Allah sai ya ce shi kare shi annan yana yi. Subhanallah. Ban ga laifin ɗaya daga cikin magabatanmu, ana ganin mu Ibn Sirin ne ko Ibn Mubarak, yake cewa ya daɗe yana zuwa ya iya ga tantancewa tsakanin manya-manyan ni'imomi da Allah ya masa guda biyu. Ni'imar farko shine yadda Allah ya yi shi musulmi.
Na'am.
Ni'ima ta biyu yadda Allah ya tsare shi zama ɗan shi'a.
Allahu Akbar.
Ya ce ya yi ta zuwa yana awo ya gano cikin ni'imomin ga wata girma. Ya salam. Wato nan za ka gane hikimar shi ne. Ashe wato da kayan rashin arziki ko ka karɓi kalmar shahada ka shigo cikin musulunci, kai rashin arziki kana ɗan shi'a sunguma kaza ai sai a kihe ma kanka ƙasa, a cire ma ƙafafu hukuma sama. Sai ka ɗora ganin komi aka shi yabo ka ko ka kallai suka suka ka ɗora kallo na yabo. Kaga ba ƙaramar ni'ima ba ce. In Allah ka shigo cikin musulunci, Allah ma ni'ima kana tafiya saman ƙafafunka daidai. Sawiyan ala siratal mustaqim. To babu shakka mun fahimci inda karatun malam ya samu gaba. Allah saka musu da alheri. To yanzu kaga dai ga yabo karara. Buhari makiyin Sayyidina Ali ya tabbatar mana cewa ga abin da Annabi ya ce akan Sayyidina Ali. Ya ruwaito kuma shi Buhari ya sani, in ya ga dama sai ya maka keta ya ruwaito ba. Kuma baka yi saka tilasta sai ya ruwaito ba. Don baka san shi ba, baka san baka yi zamani da shi ba, ba ruwa ne da kai. Ba saboda kai ka addinin Allah ba. Kuma ba wani yan makarai cewa dole dole ko ya ruwaito falalar Sayyidina Ali ko ya soka mai yuga ba. Ko a kai shi gidan yari. A'a, ya ruwaito don a matsayinsa na malamin addini mai bin manhaji na sunna, masoyan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito mana don mu san falalan wannan bawan Allah. Kuma muka san falalarsa ta hanyar su. Allah saka musu da alheri. Kaga yabo karara domin shi dan shi'a sai ya dawo saboda ƙin Allah. Sai ce ai maƙiyin saboda an tara jahilai an sa su cikin keji ana ce musu ƙaryaki. Sai an ɗaga ɗan labule a ɗan kaɗa musu ɗan abin da za a kaɗa su cinci. Kwakwale tsuke. Nan gashi Sayyidina Umar da aka ce maƙiyi ne ruɗaɗɗen ga adam na haɗu yanke mai hukuncin kafirci, bale su shi Zakzaky shagube iri iri da sauransu, duk wai da suna Ahlul Bait. To ga abin da shi Sayyidina Umar yake cewa Buhari maƙiyin Ahlul Bait da Sayyidina Umar babban nasibi da suke cewa da ya gefe kowa ƙiyayya da Ahlul Bait. To ga abin da Aka ruwaito mana ya faɗa akan Sayyidina Ali, ya bar duniya manzon Allah na yarda da shi. Ba ni tsammanin akwai wata falalar da ta wuce a ce Allah da Annabi sun yarda da kai. Ban san da wani falalar da Ban san wata falalar da aka ba wannan ba.
Babu ita. Babu ita wallahi.
Amma muna sauraren malaman hadisi na 'yan Shi'a su zo mana da falalar da aka ba wannan. Idan suka kawo mana falalar da aka ba wannan, to mun yarda Buhari da Muslim nasu bai. Muna bin ko bashi wannan a kawo muna. Ba abin wasa ba ne. Muna neman ku ku zo mana da wannan ƙalubale ne muke. Ku ɗauko mana cikin littafan malaman ku, ku gaya mana wanda ya ruwaito falalar da aka gaba wannan da muke karanta muku yanzu. Bari mu ƙara gaba, sai mu tsaya. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ya karɓo mana daga Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'udiyanna rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi. Gobe in Allah ya kai mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan ba da tuta ga wani mutum wanda Allah zai sa a buɗe gari ta hanyarsa. Wani gari shine garin Khaibara. A yaƙin Khaibara manzon Allah ya faɗa, za mu gani. Qala fa batan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yudaha. Sai mutane suka kwana, su ne sahabbai suka kwana ana ta tattaunawa akan wannan matsala. Wani na za a ba wannan tuta. Falamma asbaha nasu, da mutane suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kullu yarju an yudaha. Aka yi sammako zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane cikin sahabbai yana fatan a bashi wannan tuta. Fa qala, sai manzon Allah ce aina Ali bin Abi Talib? Yace ina Ali bin Abi Talib? Fa qalu yashtaki ainihi ya rasulullah. Suka ce idanunsa yana ciwo ya manzon Allah, bai da lafiya. Fa arsilu ilaihi, sai suka aika masa cewa ya zo manzon Allah na nema. Ku aika zuwa gare shi fa atuni bihi, inji manzon Allah ce fa arsilu ilaihi fa atuni bihi, ku aika masa ku ce ku zo mini da shi, ku ce ina neman sa. Falamma jaa, lokacin da Sayyidi Ali ya zo, wa saka fi ainihi, sai manzon Allah ya yi addu'a ya tofa masa a idanu. Wada alahu ya masa addu'a. Fa bara'a, sai kai tsaye Sayyidi Ali sai ya warke.
Allahu akbar.
Hatta ka allan yakun bihi wajen, kai ka ce da ɗai bai taɓa wannan rashin lafiya idanu ba, kamar bai taɓa ciwon idanu ba. Fa ta raya ta, sai manzo Allah ya bashi wannan tuta, ya bashi wannan tuta. Fa qala Ali, sai Sayyidi Ali ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya manzo Allah, wa qatiluhum, in yaƙi mutanen nan hatta ya kunu mithla, sai sun dawo mislana, sai sun dawo irin mu, irin mu suwa, irin mu sahabbai. Kaji ɗan Shi'a, ba har su dawo irin ka ba, lalatacce, har su dawo irin mu na cewa su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko a ganin ka, kaga shi Sayyidina Ali ya san sahabbai mutanen kirki ne da ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko dan Shi'a mai kai ƙasa ƙafa na sama, shi kuma ganin kai duk taron mu na kai na wajen tare da manzo Allah. Kai jama'a, Allah muna gode maka da baka jarrabe mu da bala'i, wannan bala'i ba. Allah mun gode ma Allah. Faqala, sai manzo Allah ce mai in fuz ala rislika, tafi bisa ga abin da kake a kansa, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar gidajensu. Sun mad'uhum, sai ka kira su ila islam, zuwa ga musulunci. Wa akhbirhum, ka ba su labari bima yajibu alaihim min haqqillahi fihi, na abin da ya wajaba akan su na haƙƙin Allah akan musulunci. Fa wallahi ina rantsuwa da Allah, inji manzo Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Allah ya shirye da mutum guda ta hanyarka, khairul laka, yahi alheri gare ka, min an yakuna laka humrun nami, bisa ga ce kana da gargen jajjayen raƙuma. Wayar tona hadisi. Ka san ina muke, ka san Mai sauraro, ka san daga ina muke karanta wannan magana ta falala Sayyidi Ali? Muna karantowa daga kundin Bukhari, Imamul Muhaddisina, ala manhaj as-salaf ahlus sunnati wal jama'a. Shine annabi yana tarata ta muna falala ta Sayyidi Ali. Wanda ɗan Shi'a mai tahiya da kai kafa huna sama ya ce nasu bi makiyin Sayyidina Ali. Ga falala muna kallo, amma shi wajen ɗan Shi'a ƙiyayya ce. Ya salam. Ya ci gaba har yanzu ya ce haddasana Qutayba haddasana Hatim an Yazid bin Abi Ubaidah bin Salama qala kana Ali qad takhallafa an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi Khaybar. Ya ba mu hadisi daga Qutayba, daga Hatim, wato daga Fatim, Hatim, daga Yazid dan Abi Ubaida, daga Salama, ya ce Ali Allah ya daɗe shi ya kasance bai hito a yaƙin Khaybara, ko da tawaga ta fito an baro shi baya. Wa kana bihi ramadun, yana da ciwon ido, misa zabiyar idon sai yana ciwo. Faqala, sai Sayyidi Ali ya ce daga baya bayan tawaga ta hita, sai ya ce ana takhallafa an rasulillah, shin ya za a bari manzo Allah ya ta a ce ni ina nan gida? Fa kharaja Ali, sai Sayyidi Ali ya hito tare da cewa idanunsa suna ciwo, duk da haka ne ya daure ya hito. Falahika bin nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana masa'ul lailati allati fataha Allahu fi sabahiha, lokacin da maraccen daren subahin din da Allah ya sa an kaci garin Khaibara, to da wannan maracce kafin subahin ta gari ya waye, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce cikin sahabbai, lahu diyanna rayata aw la ya'khudhanna rayata, wallahi gobe zan ba da wata tuta, ko kuma wallahi gobe gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, wani mutum da Allah da manzon Allah suke son sa zai karɓi tuta. Au qala, koko rawi ya ce, koko manzon Allah ce, yuhibbu Allah wa rasuluhu, shi wannan mutumin yana son Allah da manzon Allah. Ka gani? Allah da manzon Allah suna so ne, shi ma yana son Allah da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka na jinjina ma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi da yake wa 'yan Shi'a wani taki. Yace 'yan Shi'a da kake ganin su aka zabun nasu fil manquli, 'yan Shi'a sun fi kowa ƙarya a wajen riwaya. Wa ajhalun nasu fil ma'quli, idan aka zo aikin hankali sun fi kowa zama dambalalli. Kaga wannan ya tabbatar da wannan magana. Ga falala mu muna gani ƙarara. A ina ganin muna fahimta falala ga sanan muna ta karantuwa shi sai dai. Amma yanzu shi dan shi har yanzu shi kan ba falala, shi kan ba falala, shi har yanzu bai ga falala ba. Shi kan har yanzu zagi da suka ne yana gani. Wannan ƙwaƙwalwa Allah ya mana tsari da ita. A ce kana son Allah da manzon Allah, mutum ya ruwaito riwaya a kanka ya shaidan ma duniya cewa Allah da manzon Allah masoyanka na. Kai ma masoyin Allah da annabi kake. Wallahi wallahi da Sayyidi Ali zai ido biyu da Buhari, wallahi sai ya rungume shi ya ga masoyinsa. Wallahi tallahi da Sayyidi Ali zai ga Buhari da ya ruwaito wannan riwaya a kansa, ya yaɗa ma duniya don ta gani, wallahi sai ya rungume shi ya sumbance shi akan soyayya tsakanin sa shi. Amma sai ga 'yan Shi'a masu mana kururuwar masoyan Alibaiti, kururuwar masoyan Sayyidina Ali, su kan sun ga makiyansu. Wannan falala da Buhari ya san ba falala ba ce. Shin anya wannan makiyin Sayyidina Ali ko makiyin Sayyidina Ali? Wallahi wannan ke makiyin Sayyidina Ali. Duk masoyin Sayyidina Ali ya ji wannan riwaya a wajen Buhari, wallahi zai so Buhari. Wallahi zai so Buhari. Duk wanda ya rawaito wannan riwaya ga masoyinka, wallahi zaka so shi. Allah saka musu da alheri. Rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, aw qala yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kai jama'a, Falala ta yi falala. Girma ya girma. Buhari, Allah ya saka maka da mafi alheri abin da ake saka maka musulmi. Sai ya ce fa idza nahnu bi Ali, sai kawai sai ga Sayyidina Ali. Gari ya waye sai ga Sayyidina Ali. Wa ma narjuhu, ya ce ban mai tsammahan shi annabi zai ba tutar ban ji mai riwaya. Fa qalu hadha Ali, suka ce ga Ali. Fa da wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya bashi tuta. Fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya buɗe ya masa buɗi, an kace garin Khaibar. In ji wa? In ji Imam Bukhari. Ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, muna muku wanga bayani don ku san yadda 'yan Shi'a sun ka kai matuƙa ga ƙin Allah. Ka san inda ɗan Shi'a ya kai matuƙa ga zama maƙiyin Allah. Wanda ya shahe gaba ga rashin adalci. Shugaban azzaluman duniya. Shugaban marasa adalcin duniya. حدثني محمد بن بشار حدثني غندر حدثنا شعبة عن سعد قال سمعت إبراهيم بن سعد عن أبيه قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي. Buhari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidin Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yarda ba ka zamo gare ni ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali, ka zamo mini kamar matsayin Haruna da Musa. Ya salam. Ka dubi matsayin Annabi Haruna cikin jama'a Annabi Musa. Ka dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta Sayyidi Ali da annabin Allah daga cikin manyan annabawan Allah. Da Annabi Musa, Annabi Haruna ya taimaka ya ba da gudunmawa wajen tafiyar da da'awa ta Annabi Musa alaihi salam. Ka dubi yadda manzon Allah ya karrama Sayyidina Ali. Ya kwatanta shi da annabin Allah wanda annan hannun daman babban annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. Yanzu kai dan Shi'a har yanzu a wurinka wannan kiyayya ce. Har yanzu Allah bai ba kwakwalwarka ikon gano wannan falala ce ba har yanzu. Yanzu kai ɗan Shi'a har yanzu kwakwalwarka tana nuna maka karatu illar da Buhari zagin Sayyidina Ali yake har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka idan ɗan adam kwakwalwarsa ta dambale, wallahi sai ta hita jaki lalacewa. Duk wanda bai iya fahimtar wannan falala ce, yana kallon ta suka, fa huwa adallu min himari ahli. Wallahi jakin gidansu ya shi basira. Wannan kenan. To mu koma ma abin da Buhari ya faɗa akan Nana Fatima radiyallahu ta'ala. Har yanzu bari mu ga ƙiyayya a wurin ɗan Shi'a a babi. Gaba kaɗan Buhari ya ce mana babu manaqib qarabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa manqabati Fatima alaiha salam bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba kamar yadda muka faɗa da su. Buhari ya buɗe babi manaqib, darajojin qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi dangin manzon Allah. Wa manqabati Fatima, da darajar na Fatima alaiha salam, wa bintin Nabi, kuma ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dibiyar da Buhari ya ware lokacinsa mai tsada, ya yi suka cikin garuruwan duniya a matsayinsa na malami almajiri mai biɗa hadisi, ya yi suka bai yankin Khurasana, bai Hijaz, bai Iraki, bai ina bai ina, don ya samo ma falalar gidan annabi ya gaya ma. Kai kana nan saƙon Zaria, wancan shaiɗanin guda shi na saƙon Kabara, Dujjali guda yana can saƙon Mina. Ya dawo yana sukan wannan bawan Allah da ya ƙare rayuwa ta yi rihila shita'i wa sai. Rihila ta shita'i wa sai. Yawo ba bazara ba hunturu, Wajen neman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya gaya maka ka ƙaru. A cikin yawon da ya yi bai manta da ya gaya maka girman gidan annabi ba. Na ɗan shi'a saboda jakin gidansu ya hishe basira, da dawo yana ganin cewa ai su waɗanga falalolin malaman shi'a saboda ƙin Allah ya ta mata su ce duk ƙarya ta duk mai wagar duk ruwa ga Buhari nasibi na. Wai shi ka son manzo, wai shi ka son Nana Fatima. To ƙalubalen ku, ku zo muna, ba za mu ƙyale ku ba sai kun kawo mana riwaya wadda an gaban wannan daga malaman ku. Waɗannan su ne ubannanmu, ku kawo mana daga ubannanku, ku kuma ku zo mana da falalar da suka ba Ahlul Baiti wadda ta gaba wannan. Sai kun kawo ta. Zakzaky sai ka kawo mana ita. Ashabul Kahfi sai kun kawo mana wannan riwaya daga malamanku. Adam Mina ɗalibin Safinatu Naja ko sai kun kawo mana daga malamanku na Shi'a da marwaitanku da sun karo ta falalar da a gaban wannan, sai kun kawo ta. Makiya Allah. To wannan ya isa. Buɗe babi akan manaqib na Nana Fatima radiyallahu ta'ala ya ishe ka ko baka karanta abin da a ciki ba. Yadda Buhari ya zauna ya ba da lokacinsa ya buɗe babi ba tare da an ɗauko bindiga an azamai ga wuya cewa sai ya buɗe wannan babi ba. Bisa ga nashi ra'ayi da tsoron Allah ya san falalarsu kuma ba gijjibe wadatu da sanin da ya ba, sai ya koma rubutawa ga littafi ya yaɗa ma duniya su falalar girman na Fatima. Wani dajjalin da ya taho bindin duniya ya zo ya tara amaye ɗibgaggu ya ce musu wai maƙiyan annabi, wai shi soyayya ya kai da manzon Allah a gidan annabi kaza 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 da sauransu. To sai kun, ba za mu ƙyale ku ba, sai kun zo mana da falalar da ta yi wannan, sai kun kawo mana. Maulana ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, maganarsa ta farko Buhari ya ce manzon Allah ce Fatimatu sayyidatu nisa ahli janna. Fatimatu sayyidatu nisa ahli janna. Nana Fatima Allah ya daita ita ce shugaban matan aljanna in ji Buhari. In ji Buhari. Ya salam. Ya salam. Wallahi ba za ka gane ɗan shi'a ɗibgaggen takwali ba, wallahi sai ka shiga babin Ahlul Baiti. Ba za ka gane ɗan shi'a daƙiƙi na ƙarshe. A jahalin nasu fil maquli wa akzabun nasu fil manquli laysa lahu aqalun wala naqalun wala dinun sahihun wala dunya masura. Ba za ka gane wannan ba sai ka karanto manaqib, sai ka shiga manaqib na ahlul baitin da yake babatu a kansu. Wallahi za ka gane wani tantirin zindiki na. To yanzu dai gashi Buhari ya kawo mana Nana Fatima ita ce shugaban matan aljanna. Konkurin kus an kare. Shikenan. Falala ta kai ƙarshe kawai shikenan.
Na'am.
Dan shi a falala ta kai ƙarshe, shi Buhari ya kai shahiga. Yanzu sauran malaman ku sai su kawo mana da su falalar da suka na Fatima. Tunda kai kwakwalwarka ba ta fahimta wa falala ce ake na mace shugaban matan aljanna ba falala ba ce ko suka ce. To kawo mana falala. Ba kawo mana yabo. Duk mai lahiyayyen hankali shi ya san wannan falala ce. Kai ko me kai soke ga ƙasa ƙafa na sama. Yaushe mu kibba ala waje yi. Yanzu kai a wurinka har yanzu suka ce, to bari mu ce gaba mu ƙara jin suka da Buhari ya yawa na Fatima. Wanta. Buhari ya ce muna حدثنا أبو الوليد حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن ابن أبي مليكة عن مسور بن مخرمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال manzo Allah ya ce Fatimatu bada'atun minni, Fatima tsokar jikina ta, tsokar jikin wa? Jikin annabi. Faman agdabaha, wanda ya sa ta hushi, wanda ya husata ta, agdabani ya husata ni.
In ji Buhari. Ya salam. Buhari ya ce ita ce shugaban matan aljanna. Buhari ya ce muna na Fatima tsokan jikin annabi ce. Wanda ya husata na Fatima ya husata annabi. In ji Buhari. Har yanzu da duk ƙiyayya muke ciki ko? Eh? Mai birkitaccen kai? Har yanzu dai muna cikin mi? Har yanzu kai a ganinka muna cikin ƙiyayya. Wannan kenan a babin abin da Buhari ya rawaito. Sai mu yi mamaki, sai mu yi mamaki yadda duk inda ɗan Shi'a ya zauna kururuwa Buhari nasibi kaza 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 kaza, kuma duk da sunan masoyan Ahlul Baiti, wai masoyan Ahlul Baiti ke wa Buhari wanda zaki babban masoyan Ahlul Baiti irin Buhari. To idan muka wadatu da Buhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i duk sun tsira. Sun Buhari ya tsallake shi mai gida, shi a shugaban, shi a gaba. To amma har yanzu bari mu rako shi da Muslim shi ma a gurguje mu ga inda ƙiyayyar take da gidan manzon Allah da aka ishe mu da kururuwa a kanta. Sai mu ji ina ƙiyayyar take. Imam Muslim ya kawo mana hadisi, ya buɗa mana fasali babi. Babun ya ce min fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Babi daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib Allah ya shi. Suna da yawa, ya ce ya ɗebo babi daga cikin falalarsa. Imam Muslim an-Naisaburi rahmatullahi alaihi. Muslim ya ce muna kamar yadda muka faɗa can wajen Buhari, buɗe wanga babi Muslim ya yarda Sayyidi Ali na da falala, kuma ba wai ya yarda ɗaya ba, ya zauna ya bada lokaci ne da babu wani wanda ya tilasta shi sai ya yi. Ya haɗa mana littafi ya yawo rihilatul sayf wa shita, rihilatul shita'i wa sayf, yawo garuruwa damana da hunturu da bazara don ya samu hadisai da ya samu. Ya san falalar Sayyidina Ali, bai wadatu ba sai da ya rubuta littafi, bai wadatu ba sai da ya buɗe babi akan falalar Sayyidi Ali, yau ya yaɗa ma duniya su san Sayyidi Ali na da falala. Lokacin da mai suka su ba mu san ko waraka da ya rubuta ba, yadda ko ya rawaito ta ba ruwan duniya da ita, ko an ce rawahu Zakzaky ba ɗan iskan da zai kula da ita sai wanda sa abin da yake ba. Ko an ce rawahu shugaban Ashabul Kahfi, ko da kenan yana rubuce-rubuce da za su ƙara ƙari a cikin laka. Ba mai yadda da su sai wanda an mankushi, wanda kai ne soke yake cikin laka kawai na sama. To shi zai kawai yana haɗa da Buhari wai kai ya salam. Sannan dai mata kama shi faɗi wannan magana. To gashi Imam Muslim ya ce mana haddasana Yahya bin Yahya at-Tamimi wa Abu Ja'far Muhammad bin Sabbahi wa Ubaidullah al-Qawariri wa Surayj bin Yunus kulluhum an Yusuf bin Majushin wa lafz ibn Sabbahi haddasana Yusuf Abu Salmah al-Majushin haddasana Muhammad bin Munkadir an Sa'id bin Musayyib an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas an Abi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali radiyallahu anhu. Imam Muslim ya ce daga Sa'd bin Abi Waqqas az-Zuhri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidi Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Gare ni kana matsayin wato Haruna daga Musa. Kaga wannan magana kamar da muka karanto ta can baya ko? Riwayat wato anta minni bi manzilati Haruna, matsayin daraja Annabi Musa, Annabi Haruna alaƙarsa da Annabi Musa. Kaga shi ma Imam Muslim ya ƙarfafa mana gashi nan riwaya ya kawo mana daban-daban da yake don sai bin lokacin mu. Mun riga mun karanta ta wajen Buhari. Don mu nuna ma shi ma ya wannan shi ma Muslim ya rawaito ta. Nan gashi Muslim ya haɗe falalolin guda biyu.
Ya kawo su ya ce haddasana Qutaybah bin Sa'id wa Muhammad bin Abbadin wa taqaraba fil lafzi qala haddasana Hatim wa huwa ibn Isma'il an Bukhair bin Masmar an Amir bin Sa'd an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas an abihi qala amara Muawiyah bin Abi Sufyan Sa'dan فقال ما منعك أن تسب أبا ترابي؟ فقال ما ذكرت ثلاثا فلهن له قالهن له رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالهن له رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا أصبه لأن تكون لي واحدة منهن أحب إلي منهم للنام. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له خلفه في بعض مغازيه، فقال له علي يا رسول الله خلفتني مع النساء والصبيان. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبوة بعدي. وسمعته يقول يوم خيبر لأوطين الراية رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال فتداولنا لها فقال ادعوا لي عليا فأوتي به أرمدا فبصق في عينيه ودفع الراية إليه ففتح الله عليه. ولما نزل هذه الآية فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا وفاطمة وحسن وحسينا فقال اللهم هؤلاء أهلي. Domin janan dogon hadisi da Musa ne ya haɗo falalar Sayyidi Ali. Ya ce ya karɓo daga Amir ɗan Sa'ad bin Abi Waqqas, daga mahaifinsa Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce Amara Muawiya bin Abi Sufyan Sa'adan, Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ya yi magana ya hori Sa'adu, yake ce masa ma mana aka an taso ba Abu Turabi, me yasa baka wato ainihi zagin Abu Turabi? Shine Sayyidi Ali, lakabinsa ne. Faƙala ya ce amma zakartu thalasan qala hunna lahu, ya ce ai duk sanda na tuno da abubuwa guda uku waɗanda manzon Allah qala hunna lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya faɗa akan Sayyidina Ali, fala asabahu, babu yadda za a yi zage shi. La'an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'ami, falaloli aka Sayyidina Ali guda uku da nake tunowa da su, gudan su don na haison a ce ina da wannan falala da a bani gargin ragon ma. An fahimta? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu, Sa'ad ya ce na ji manzon Allah yana ce masa Sayyidi Ali khalfahu, yana baya gare shi fi ba'da magazihi, ga ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu Ali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidina, wato Sayyidina Ali ya ce masa ya Rasulullahi, wato ya khalifantar da shi cewa ya zauna gidan nan Madina, wanda ba cikin wasu riwayoyi an fassara mana shine yaƙin Tabuka. Manzon Allah ya ce Sayyidina Ali ya zauna gida don kula da maslahar iyalinsa. Don haka sai manzo Sayyidina Ali bayan manzon Allah ya hita, sai ya bi shi daga baya. Sai shi Sayyidina Ali yake ce manzon Allah ya Rasulullahi kallaftani ma an-nisa'i wasu bayani, ka bar ni cikin mata da yara, ga maza za a hita wajen yaƙi, ga ni cikin mata da yara. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, shin ba za ka yadda ba ka zamo kan mini matsayin Haruna da Musa? Lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah ya bar Annabi Haruna a matsayin wakilinsa. Illa annahu la nubuwata ba'di, sai dai ba annabta baya gare ni, ba annabi bayana. Yace wannan ba karamar falala ce ba, na hisonta da abani, na hison a ce ni manzo Allah ya gaya wannan magana da abani gargin shanu. Wa ya rawaito ga falala? Kaga ta Muslim ya rawaito wannan falala, kuma ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ne daga cikin sahabbai shi ya faɗi wannan magana akan Sayyidina Ali. Ai kaga Muslim ya ga dama ya ɗauke wannan falala ya ce Sa'adu an ka ce ma ai.
Na'am.
Tunda sun dan tuhumce su cewa ba su son Ahlul Bait. Kaga sai ya ce ai Sa'adu manzo Allah ya ga wannan magana. Kamar da su yan Shi'a suke tuhuma wa'annan bayan Allah. Wa sami'tuhu yaqulu yawma Khaybara, ya ce kuma na ji manzon Allah yana cewa a yaƙin Khaybara, la udiyanna rayata, gobe zan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, zan ba da tuta ga wani mutum da ke son Allah da manzonsa, wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, Allah da manzonsa su ma masoyansa ne. Su ma wannan falala. Kala ya ce fata da wannan laha, sai muka dora kwadai wajen mu ba mu wannan tutar Musa habbai. Fa qala wa udi aliyan, manzo Allah ce ku kiro min Aliyu. Fa utiya bihi armada, Aka zo da shi idanunsa na ciwo. Fa basaka fi ainihi, yayi masa tohi a cikin idanunsa, wada fa'ar rayata ilaihi, ya ɗauki tuta ya bashi. Fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya sa aka ci garin Khaibar ta hanyarsa. Falala ta biyu, Sa'adu ya ce wagga falala ita ma na hi son a ba a ce ni na an ka ba ita da a bani gargen shanu a gargen raƙuma. Kaga har yanzu Musulun tun da bai son Ahlul Baiti, bai son Musulun kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa, ai ya ga daman shi ruwaito tun da kamar yadda suke cewa ba saboda Allah suke riwaya ba. Kaga ya ga daman sai ya ɗauko falala sai ya miƙa masa Sa'adu tun da Sa'adu na so. Ko? Amma duk da haka nan bai ba Sa'adu ba, sai ya ba Sayyidina Ali saboda masoyan Ali ne na gaskiya kuma akan adalci yake maganarsa. Falala ta uku ya ce walamma nazalat hazihi al-aya, lokacin da ayar mubahala ta sauka, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, wajen mubahala. Da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyan, manzo Allah ya kira Aliyu wa Fatima, ya kira Fatima wa Hassan wa Husaina, ya kira Hassan da Husaini jikokinsa. Qala fa qala ya ce Allahumma haula ahli, Allah wa'anga iyalaina. Sa'adu ya ce wannan ita ma falala ce wadda na hisonta da gargen raƙuma. Abin lura, Musulun bai ɗauki wannan falala duk da ga Sa'adu ya faɗi yana so, kuma shi kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa maƙiyan Ahlul Baiti ne, sun yi son sahabbai ba su son Ahlul Baiti, suna ƙwace falala kamar da su Adamu nake cewa suna ƙwace falala Sayyidina Ali suna ba sahabban da suka so. Me yasa bai ƙwace yana ya ba Sa'adu tun daga Sa'adu ya nuna yana so? Kuma can ya faɗa mana ya ce me fatadawal nalaha, wannan tutan mun yi ta kwaɗai sahabbai mu da annan mun faɗa a ba mu wannan tutar, amma an ka sai an ka ba Ali. Kuma Buhari ya rawaito cewa Ali aka ba, bai ƙwace ya ba wani sahabi ya ce ai sahabi wani ba, cikin kiyayya ce da yake da Ali ko? In kun gamu da manzon Allah kuna saninta, muna kan Allah ta'ala. Saboda haka wannan ita ma falala ce wadda Imam Muslim ya rawaito, wadda wallahi wallahi wannan falala da suka rawaito akan wannan waliyan Allah Sayyidi Ali, da Sayyidi Ali na raye ya ga wayannan bayan Allah, wallahi zai rungume su ya sumbance su a matsayin masoyansa. Sannan duk wanda ke son Sayyidi Ali da bisa tsakani da Allah ya ga wayannan bayan Allah, babu shakka za su zama masoyansa. Amma inda an makiyansu na hakika aka sai hakan suke kallo. To yanzu da ƙarshe ga babinsa, babu fada'il Fatima bintin Nabiyyi alaiha salatu wassalam. Muslim har yanzu dai nasu yi ko? Gashi ya buɗe babin a cewar ku maƙiya Allah. Babin falalar na Fatima diyan Annabi alaiha salatu wassalam. Salatin Allah da amincin Allah su tabbatar mata, in ji Imamu Muslim. Ko ba mu karanta komai muka tsaya magana ta ƙare mana. Shikenan. To gashi ya ba mu hadisi. Yace hadathani Abu Ma'mar Isma'il bin Ibrahim al-Hudhali hadathana Sufyan an Amr an ibn Abi Mulaika an al-Miswar bin Makhrama qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innama Fatimatu bara'atun minni yudini ma azaha. Inji Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Fatima tsokar jiki nata, abin da ke cuta mata yana cuta ni, abin da ke cuta mu Fatima yana cuta ni. Ka gani? Kaga wannan yana nuna mi kasancewar na Fatima radiyallahu ta'ala anha, wato Imam Muslim yana tabbatar da zamanta jinin wa jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ga ta rawa tashi. Wadda za mu ga mahallin shahidi ɗin kai tsaye. Ya ce hadasana Abubakar bin Abi Shaiba wa hadasana Abdullahi bin Numair an Zakariya hawala san ya juye da sanadi ne. Wa hadasana ibn Numair hadasana Abi hadasana Zakariya an Firasin an Amirin an Masruqin an Aisha qalat. Ga hadisin na Aisha Wanda suke cewa babu wadda annasi ba maƙiya Ahlul Baiti kaza kaza kamar na Aisha, wal iyazu billah. In ina na Fatima ta ji ka bakin ka na faɗin wanga magana gaba gare ta, ƙarya ka ta ƙare. Ka dubi matan mahaifinta kana suka ko da sunan masoyinta kake ka mai shi ta bata san abin da take yi ko? Wanda kanka yake mu dakusasshen kai soke ga laka ƙafafu na sama. Haka kake tuhumar ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zauna kana zagin matan mahaifinta, kana ci mata mutunci wadda take matsayin mahaifiya gare ta. Sannan lokaci guda don ka wautar da Ahlul Baiti ka ce kana son su ko kana sukan mamansu, amma lokaci guda kana cewa masoyin su ne. Kun gamu da su za ka yi bayani. To ga falalan na Fatima radiyallahu ta'ala daga mahaifiyarta na Aisha, Allah ya ita. Daga makiyinsu da kuke cewa shi an Muslim ya haɗu gaba ɗaya rawaito in ji. Ya ce ita ma nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam falan yugadir min huna imra'atan faja'at Fatima tamshi ka anna mishiyataha mashiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu, injina na Aisha ba wata guda wadda ba ta nan, duk suna sun haɗu. Faja'ar Fatima tamshi ka anna mishiyataha mishiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga na Fatima ta shigo gidan mahaifinta tana tahiya. Nana Aisha ta ce da kaga tahiyar Nana Fatima, in dai ka san wanda manzon Allah ka tahiya, to da kaga tana tahiya kaga tahiya ce. Suka ta ko da hiya suka Nana Aisha ta yi, Nana Fatima ta yi ko tahiya tana tahiya kamar da mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. Faqala marhaban bi ibnati, manzo Allah ce maraba da diyata, ya tare ta maraba da diyata. Fa ajalasaha an yaminihi, ya zauna shi ta gehen dama gare shi, aw an shimalihi, ko kuma rawi ya shakka ko kuma gehen hauni. Summa innahu asara ilaiha hadithan, sai yayi mata magana wadda take ya siranta mata wata kalma wadda ba kowa ya ji abin da ya faɗi ba. Fa bakar Fatimatu, sai mai Fatima sai ta fashe da kuka. Summa innahu saraha, sai ne sake kuma siranta mata wata magana wadda ba kowa ya ji ba. Fa dai kana aida sai ta sake dariya. Fa qultu laha, sai nace in jina na Aisha, ma yabki ki misa ki kuka? Fa qala, tace ma kuntu la afshiya sirra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tace ban zama sirri na mun kai da manzo Allah ba ni wato ainihi bayyana sirrinsa. Wannan tana cikin tarbiyyar sahabbai da Ahlul Baiti. Fa qultu, sai nace ma ra'aytu kal yawmi farahan aqrabu min huzni, ya ce tace ban gani ba kamar ran nan a ce da murna da bakin ciki da murna su haɗe kusa da kusa. Ya yi magana da ita sirri, ta yi kuka, ya sake mata magana, kuma sai ga ta tana dariya, ga bakin ciki ga farin ciki tare. Fa qultu laha hina bakat, sai ni ce to lokacin da ke kuka, a khassaki Rasulullah sallallahu bi hadithihi dunana summa tabkina, cewa halin manzo Allah sallallahu ya keɓance ki da wani labari wanda ba mu ji shi ba, kuma sai na ga kina kuka. Wasu altuha amma kala, sai na tambaye ta abin da ya ce. Fa kala, ta ce ma kuntu la shi sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sirri na mun kai da manzo Allah, ba za ni bayyana shi ba. Hatta idza qubida, yana nan da abin cikin rayuwa ta injina na Aisha, sai da mai bayan manzo Allah ya rasu, sa'altuha, sai na sake dawowa na tambaye ta. Fa kala, sai ta ce innahu kana haddathani, lalle ya bani hadisi, wani labari, anna Jibril kana yu'ariduhu bil qur'ani kullu amin marra, cewa Jibril yakan zo su ta maimaita alqur'ani so guda duk shekara. Wannan aradahu bihi fil ami marratayn, amma a wata shekara sun yi bita qur'ani so biyu da shi. Wala arani illa qad hadara ajali, don haka bani ganin haka face alama ce ta cewa ajali na yau kusa. Wa innaki awwalu ahli luhuqan bi, kuma ke ce iyali na da za ta fara wato riskuwata. Wani masalafa anna laki, ma dalla da zamana marigayi gaban ki, wato a ce ni na fara rasuwa sai ke biyo ni baya. Wannan al'ada ce ta duk wani mahaifi. Mahaifi yana son a ce shi ya fara mutuwa, ɗaya ne su biyo baya, ba ɗaya ne su mutu su bar da rai ba. Fa bakaitu lidhalika, sai nayi kuka sanadi, to shi a sanadiyar da yasa ke gana kuka. Nana Fatima tana ba mahaifiyarta Nana Aisha labari. To wannan magana nake faɗi yanzu dan shi ana tare ne ɓaci. Ko? Thumma innahu, shi fa mata uba ne mahaifiyarta, mai yawa kila ya ɗauka haka mahaifiya ce ta ya san da. Summa innahu sarani, sanne ya sake siranta mini magana, fa qala la tardina an takuni sayyidatu nisa'il mu'minina.
Ba za ki yadda ba ki zamo shugaban matan masu imani, aw sayyidatu nisa'i hadhihi umma, ko ki zama shugaban matan wagga al'umma. Fa da hiktu, to sai ni dariya da zalika sanadi wannan falala. Alhamdulillah, muna godiya ga Imamu Muslim, muna mai fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sakan kamai da mafi alherin sakawa, kamar da muka wa Bukhari addu'a da sauran malaman na sunna na wannan hadisi. Wannan a taƙaice 'yan uwa, mun kawo wannan bayani akan falalar Ahlul Baiti, hususan Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidatuna Fatima radiyallahu ta'ala anha, falalarsu a cikin Bukhari da Muslim keɓance, domin mu nuna tsabagen zalunci da tsabagen cin amana da tsabagen ƙin Allah na 'yan shi'ar duniya gabaki ɗaya, hususan 'yan shi'ar da annan cikin gida da aka rene su bisa ga manhajin sunna, shine su Zakzaky da su Abdul Jabbar da su wato Adam Yana, da sun san falalar Ahlul Baiti kahin su zama 'yan shi'a a cikin wannan ƙasa. Amma saboda ƙin Allah da kwaɗan lomato suka zo suka goyi bayan 'yan shi'a suna wa wa'annan bayan Allah ƙarya. To abin da muke so na farko, al'ummar musulmi su gano zalunci da ƙarya da ha'inci irin na 'yan shi'a. Na biyu, su ɓangaren 'yan shi'a ɗin muna ƙalubalanta su kuma cewa ba za mu bar su ba sai sun zo muna da malamansu na hadisi da suka zo da falalar da a gaban wannan falala da Buhari da Muslim suka zo suka kawo ta a wajen Ahlul Baiti, sai dai Ali da Nana Fatima, sai sun kawo mana. Ko kuma a'a, iskancin su kawai suke yi, ba addini suke yi ba, wannan kuma sai mu sani. Amma in addini suke yi, sai kun zo mana da malaman ku na hadisi da suka zo da falalar da a gaban wannan ga Sayyidi Ali da Nana Fatima, sai kun zo mana da su. Saboda haka wannan kenan a gurguje. Muna buɗe wannan ƙalubale ga duk ɗan shi'ar da ya kwana duniya cewa ƙalubalen sa ya zo mana da malamin hadisin su da ya zo da hadisan da suka fi wannan akan falalar Ahlul Baiti. Saboda haka wannan kenan a taƙaice insha Allah, kamar da na faɗa, daga majalisi na kare sahabban manzon Allah da iyalan gidan Annabi a reshen jihar Kebbi muke gabatar da wannan karatu insha Allah. Sai wani zama na gaba insha Allah za mu yi zama raddi akan shi Adam Mina keɓance ga abin da ya shafi ƙarya shi ma da zaluncinsa akan Sayyidi Abubakar, cewa wai akwai hadisan falala da sauransu. A wannan karatu din za mu yi magana akan cewa Sayyidina Ali, Adam Mina ka sani, Sayyidina Abubakar Allah ya yarda da shi ya fi ƙarfin mawdu'an riwayoyi da falalarsa, ya fi ƙarfin wannan. Bai ta buƙatar sai an kawo hadisi maudu'i don ya nuna falalarsa. Saboda haka shi ma shine karatu mu insha Allah za mu yi wannan bayani cewa muna neman Adam Mina shi ma ya kare kansa akan wannan magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.